Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Sa kullum sai mu zo muna wasu abubuwa na banza na wohi, ana wasu maganganu, an kawo ci gaba, siyasa ta kawo ci gaba, demokuraɗiyya. Wa dan Allah dan Annabi, dukkanmu 'yan ƙasa ne, kuma dukkanmu 'yan Nijar ne. Ajal akwai ci gaban ne, 'ya'ya da goyo, mace da yara jarirai, ƙoƙari take ta bar ƙasar, ko da za ta mutu a hanya, ta gwammace mutuwa ta a hanya ahwan min ishita fin Nijar. Ta hau mota Sahara ta nufi Algeria, ta nufi Libya, gara ta mutu a jeji akan tara a cikin ƙasa. Shine ci gaban da kuka kawo? Me yasa ba ku son gaskiya? Yanzu ashe baƙin cikin ku kawai za a gina ƙasa a gyara shi ne tashin hankalin ku. Ya jama'atul khair, ku zama bani Adam ko da kaɗan ma, in babu ku zama bani Adam gaba ɗaya ba, ku zama ko da guntu, ku hissa ku mutane ne, Allah ya halicce ku. Ku so ƙasar ku, ba ku da wata ƙasa wadda tafi ƙasar ku. Idan kun ba da haɗin kai, an ci mutuncin ƙasar ku, an talauta ƙasar ku, an maida ku baya, an wulaƙanta ku, kuna ga ku za ku yi daraja a wurinsu? Sunan ku munafukai a wurinsu. Duk mutumin da ya ba da haɗin kai aka cuci ƙasar shi, kana tunanin waccan ƙasar za ta yarda da shi? Mutumin da ya rayu a ƙasa, ya yi ilimi a ƙasa, ya yi karatu a ƙasa, ya ci amanar wannan ƙasar, kana tunanin waccan ƙasar ita kuma za ta amince da wannan bawan Allah? Uwarka da ta rene ka, uwar da ta haife ka, ka ba da haɗin kai an ci amana ta, an hallaka ta. Ita kuma wannan sabuwar uwar, saboda ta uwar sakare ce, uwar banza ce, sai ta ce ita amince ta goye ka. Wallahi har abada baka da mutunci a wurinsu. Kai abin tsoro ne a wurinsu, domin kai munafiki ne, domin kai sun sani ba kai da alkhairi a zaman su a cikin ƙasar su. Suna amfani da wani yar damar taka kawai, tana karewa sun cimma gurin su, sun watsar da kai. La'alla wa asa ba ma za ka sake rayuwa, za su hallaka ka ta wata hanya wadda baka sani ba. Ƴan uwana ƴan Niger, lokaci yayi mu haɗa kanmu, mu gina ƙasar mu, mu gyara ƙasar mu. Yanzu ba tunanin siyasa ba ne, kiran a gina ƙasar tukun. In aka gina ƙasa, wa ya san me za a yi gobe sai Allah. Wa ya san me za a yi gobe sai Allah. An ce ba za a yi siyasa ba, kalla za a yi siyasa. Wasu ne 'yan Nijar za a kawo sabi, ku ne dai 'yan Nijar ɗin, ku dai za ku zo ku yi siyasar ku. Amma a gina ƙasa, a gyara ƙasa, abubuwan da suka faru na baya, fatul awan, a yi wa juna afuwa, a gyara ƙasa. Wallahi tallahi, da ka zauna a wata ƙasa kana yi wa ƙasar ka zagon ƙasa, da kai ake amfani da dukiyar ƙasar ku ake amfani, kun kwaso kuɗi kuna bayarwa, kwana nawa za su yi su ƙare kuɗin da kuka ɗauka? Akhir mutaakhir su koro ka da ƙasar, kuma dole ka dawo ƙasar da ka sa aka ƙona, aka talauta, aka lalata, kuma nan za ka dawo ka rayu. Can can ba ƙasar ka bace ba, kuma sun san kai munafiki ne, ba sa ƙaunar ka, ba sa son ka, domin sun san kai abun tsoro ne, domin kai ka zama mugun iri. Me yasa ba kwa tunani da hankalinku? Ajal lokaci bai yi ba, ya kamata mu gina ƙasar mu, mu tunani. Amma ɗan Nijar abu ya ba da haɗin kai a cimma a lalata ƙasar shi, a ƙona dukiyar ƙasar shi. Yanzu wannan me za ku san ma shi? Ashe shi ba ɗan ta'adda ba ne ba? To ajal in wannan ba ɗan ta'adda ba ne, me ake cewa ta'addanci? Menene ta'addanci? Yanzu duk wannan ɗan siyasa ne? In ko wannan shine siyasa, in kuma wannan shine demokuraɗiyya, to ko wallahi tallahi demokuraɗiyya mugun abu ce in haka ne. In dai haɗin shi ɗan demokuraɗiyya zai iya ba da haɗin kai akan cimma gurin shi, a lalata ƙasar shi, a kashe talakawan shi, a talauta su, a jawwa'ar da su, yunwa ta dame su, to wallahi tallahi siyasa bala'i ce. La khaira fiha. In dai wannan shi har wannan shi ma yana cikin dangin demokuraɗiyya wannan tsarin, to wallahi demokuraɗiyya bala'i ce, jafa'i ce, kada Allah ya sake maido ta cikin ƙasar Nijar. In dai har wannan shi ma daga cikin demokuraɗiyya yake, in ko bai ciki, to jarima ce. Jarima ce. Wanda ya ba da haɗin kai aka kona ƙasar shi mujrim ne, ya'ani ɗan ta'adda ne. Allah kuma yana cewa wala tata'adda hududullah. Wannan kuma yana cikin wanda ya tsallake iyakar Allah, ta'addanci ne. Ka ba da haɗin kai a cimma ƙasarka, a lalata ƙasarka, wallahi ta'addanci ne. In ko ba haka ba, to kai mugun ɗa ne, mujrim ne. Da haka nake kira ga 'yan uwa 'yan Nijar, lokaci yayi akan ka ba da haɗin kai a hallaka ma ƙasa, wallahi gara ka sallama kanka a ƙasarka, ƙasarka ce, a zub da jinin kanka a cikin ƙasarka, wallahi huwa ahwan akan abin da kake so kai.
La'alla wa asa Allah ma gafara ranar kiyama, in ba haƙƙin ka tafi gidan aljanna. Amma wallahi ka sani, duk ɗan Nijar da ka sa bala'i, ka sa yunwa, ka sa rashin lafiya, ka sa aka hallaka ko uban shi ko ɗan shi ko uwar shi ko fyaɗe aka wa uwar, wallahi ka sani kana da zunubi har ranar kiyama. Mutum miliyan nawa da kuke so ku hallaka a cikin ƙasar Nijar? Miliyan nawa kuke so? Saboda siyasa, ashe za ku ɗauki wannan zambin ranar Allah, ranar kiyama gaban Allah subhanahu wataala. Ku ji tsoron Allah, ku tuna Allah, ku koma ga Allah. Lokaci yayi, kada wuri ya ƙure muku. Kada ku haɗa kai da mutanen banza fasikai, wanda fasikanci su ya bayyana a fili ƙarara, ba sa ƙaunar al'ummar su ba ku ba, ba sa ƙaunar jama'an su ba ku ba. Jama'an da suke mulki sun ɗauke su banza wohi, sun jawwa'ar da su, sun wulaƙanta su, sun talauta su, ba don komai don kada su samu ci gaba su musu bore, sun maida su almajirai a ƙarƙashin su. Ku tuna Allah. In har wannan shine hanyar demokuraɗiyya, to wala demokuraɗiyya mu dai tamu ta Afirka jafa'i ce, bala'i ce ga 'yan ƙasa. Assalamu alaikum wa.